A cikin shirin namu na yanzu za mu kawo muku hira da Farfesa Bello Bada da kan dacewa ko rashin dacewar baiwa gwamnoni ikon yin tasiri kan manyan sarakunan gargajiya a Najeriya. Kamar kowane daren ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Allah Ɗaya Gari Bamban wanda Ramatu Garba Baba ke gabatarwa. Inda yau shirin ya duba batun dalilai da ke jan hankalin baki zuwa ƙasar Turkiyya duk da zargin wariya da ci da gumin baki. Amma kafin nan, ga Aisha Mu'azu da halin da duniyar ta wuni.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Yau Talata ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙasar Ukraine sun fara tattaunawa akan batun shigar Ukraine cikin ƙungiyar kawancen tsaron NATO, wani mataki da zai iya ɗaukar shekaru kuma wanda tarihi ya nuna cewa Rasha ta yi yunkurin hana yiwuwarsa. Tattaunawar na zuwa ne shekaru 10 bayan da dakarun Rasha suka mamaye tsibirin Crimea don hana Ukraine kulla alaka da ƙasashen yamma. Tattaunawar shiga kawancen ta fara kankama ne yayin wani taron gwamnatocin ƙasashe da ya gudana a Luxembourg. Na'ibin Firaministan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙasashen Turai da yankin Atlantic, Olga Stefanishyna, wato Stefanishyna, ke jagorantar tawagar ƙasar Ukraine. An kashe mutane da dama a harabar Majalisar Dokokin ƙasar Kenya yau Talata, yayin da 'yan sanda suka yi gama da masu zanga-zanga a sanadiyar nuna rashin amincewarsu da wata dokar da za ta ba da damar ƙara yawan harajin da ake biya da aka tabbatar da ita. 'Yan sanda sun harba harsashe na gaske baya ga harba barkonun tsohuwa da wato da harsasan roba wanda ya gaza tarwatsa dubban masu zanga-zangar waɗanda ke buƙatar 'yan majalisar dokoki su ki amincewa da ƙudurin dokar. Wakilan AP da Reuters sun ce sun ga wasu gawarwaki da idanunsu kwance a ƙasa a harabar majalisar. An kuma ba da rahoton cewa da dama sun jikkata. Ginin majalisar ya kama da wuta, lamarin da ya sa ginin ya turnike da hayaki bayan da ɗaruruwan masu zanga-zangar suka yi wato suka yi kukan kura suka wuce shingayen da 'yan sanda suka kafa suka shiga cikin rukunin ginin. Daga bisani an kashe wutar. Wani harin jirgin sama da Isra'ila ta kai yau Talata ya halaka mutane 10 dangin Ismail Haniye, shugaban Hamas da ke hijira a Qatar, a cewar jami'ai da wasu iyalansa. Harin ya afka wani gida da ke sansanin 'yan gudun hijira na Shati da ke yammacin birnin Gaza. Wasu hare-haren Isra'ila a baya sun halaka 'ya'yan Haniye su uku. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun auna wasu gidaje a wato a hare-haren saman da suka kai Shati da wani wuri a arewacin Gaza wanda aka ce mayaƙan Hamas ɗin da suke da hannu a kai harin bazata ga Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara ke amfani da shi. Faɗan baya-bayan nan na zuwa ne bayan da wata kotun kolin Isra'ila ta wajabtawa hukumomin sojin Isra'ila a tilastawa ɗaliban makarantar addinin Yahudawa shiga aikin soji. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata ƙungiyar mayaƙan wata kabila mai ɗauke da makamai a Myanmar ta ƙwace ikon wani gari da ke gabar teku inda aka girke dakarun sojoji da suka yi juyin mulki a daura da filin jirgin sama. Bisa bayanan da majiyoyin soji da 'yan yankin suka yi wa AFP yau Talata. Rikici ya kaure a yammacin jihar Rakhine tun bayan da mayaƙan Arakan suka kai wa sojoji hari a watan Nuwamba, wanda ya kawo ƙarshen wata tsagaita buɗe wuta da aka yi tun bayan juyin mulkin sojin 2021. An kwashe kwanaki ana ba ta kashi a yankin tsibirin Ngapali wanda ke kudancin jihar, inda aka shimfiɗa wuraren shaƙatawa na alfarma a tekun Indiya. A ƙarshe, wani jirgin saman jannati na Sin mara matuƙa, wato mara mutane a ciki, ya dawo duniyar mu yau Talata ɗauke da ƙasa da ƙasa da samfurin duwatsu daga sashi mai nisa na duniyar wata. A jiya Litinin da rana ne da Change Probe ya sauka a yankin Mongolia na China, wanda ya kawo ƙarshen wani aiki da ke cike da tarihi wanda aka faro shi tun farkon watan Mayu a sa'ad da aka ya tashi daga wani wuri a lardin tsibirin Hainan. Shugaban cibiyar binciken al'amuran sararin samaniya ta ƙasar, Zhang Kejian, ya ce an yi nasara jim kaɗan bayan da probe ya sauka. Shugaba Xi Jinping ya fitar da wani sako inda ya ayyana Change 6 da wata gagarumar nasara a yunkurin China na ganin ta zama wato ta zama ana ji da ita a ɓangaren harkokin sararin samaniya da kimiyyar samar da makamashi.
A gaida Aisha Ma'azu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanninmu daga Najeriya. Tun bayan dawowa mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriya ta huɗu a shekarar 1999 ake ta samun saɓani tsakanin wasu gwamnonin jihohi da sarakunan gargajiya, inda a wasu lokuta ma gwamnonin ke amfani da ƙarfin ikon da kundin tsarin mulki ya ba su suna hukunta ma sarakunan da suka saba umarninsu ko kuma suka ƙi bin ra'ayoyin siyasarsu. A hirar da ne da Farfesa Bello Bada, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, na fara da tambayarsa ko ya yake ganin dacewa ko rashin dacewar baiwa gwamnonin jihohi a Najeriya ikon yin tasiri kan manyan sarakunan gargajiya a ƙasar, sai ya ce.
To kusan abin da abubuwa ke ta nunawa, in ka duba daga shekara ta 1999 zuwa yanzu, kusan jihohi da yawa har a arewacin Najeriya ana samun takun saƙa tsakanin gwamnoni da kuma manyan sarakuna a jihohinsu. Kuma babban matsalar ita ce siyasa. So da yawa za ka iske cewa gwamna ya san muhimmancin sarki, ya san sarki ya gadi jama'a, jama'a sun gade shi. Haka yana ƙoƙarin shi bi siyasa ta wasu lokuta a lokacin da ya bi siyasa ta yi, ko da an yi nasara, to gaba kuma za a samu wani lokaci zai ƙare lokaci ne, shi gwamna wani gwamna shi ɗauka daga gare shi. Watakila wannan gwamna baya sha'awar wannan sarki, an samu saɓani. To wannan shi a babban matsala da kenan. To kuma abu ne mawuyaci yadda ƙasar ga take, tunda kana ganin wasu gwamnoni sun ƙirƙiro sarakuna babu iyaka. Abu ne mawuyaci ka ga kaka za ka yi da so idan ka ɗauke su daga jihohi.
To shin kana ganin lokaci yayi da za a baiwa manyan sarakunan gargajiya kariya wajen samar da doka ta tarayya, ganin irin abubuwan da suke ta faruwa a 'yan kwanakin nan?
Watan doka ta tarayya tana da amfani, amma zaɓen mutanen kirki da suka san abin da suke yi, suka san kuma kishin ƙasarsu da jiha su da darajar mutane, zaɓensu wajen shugabanci a jihohi shi yake muhimmanci da komai.
Kana ganin cewa kenan yanzu batun naɗi ko tsige sarki ya danganta da shugaba da aka zaɓa kenan?
Watan shugabannin da ake zaɓe waɗanda ke gwamnoni mafi yawa, ai shi yasa kake ganin ƙasar kanta ita Najeriya shi yasa take cikin babban matsala. Saboda babban abin da ya fi damun su siyasa, kuma tasu siyasa. Wannan yadda za su yi su kai ga madahin iko, su kai ga baitul mali, shi ya fi damun su. Wajen ƙoƙarin su kama wannan suna iya saɓani da kowa, kuma suna iya hita batun al'amarin jiha wanda ya shafi talakawan jiha wajen ƙoƙarin su kai ga wannan. To in da duk shugabanci ya fada hannun mutane da a haka, to za a ci gaba da samun matsala. In ka duba, akwai wasu jihohi kusan kowace ƙaramar hukuma tana da babban sarki. Haka za ka yi da irin waɗannan. Kowace ƙaramar hukuma an yi mata babban sarki, kuma shi kenan an ce shi ma yanci gare shi kamar kowa. To kaga irin waɗannan abubuwa duka za ga akwai aiki ba ƙarami ba jan aiki.
To menene ra'ayinka dangane da cire sarki ko naɗa sarki bisa dalilai masu kama da na siyasa?
Ai babu hujja. Idan wata in ka duba sha'ani na sarauta, al'ada ce tamu kuma mai kyawu, wadda tushenta addinin mu shi a tushenta. Lokacin da ya zamanta sarki kusan shi a komai. To sannu sannu lokaci yana zuwa da abin da zamani ya kawo, sai ya kasance sarki yana ji yana gani, bai da 'yan sanda, sannan ba shi da baitulmali ƙarƙashi ne, bai da ikon aikin ɗaukan mutane aiki, bai da iko ladabtar da mutane da makamantansu. Amma saboda tarihi wanda a akwai, ya za al'umma ta suna so ne, suna gani ne shine a shugaba su gare su, wanda an na al'ada, wanda an na gadin gadin. Saura na siyasa suna da lokacin da an ka ɗiban musu. In suka to suka yi tasu rawa, wannan jam'iyya ta yi tata rawa, In ya zan rawar ta bashe ta, wata jam'iyya ta shige gaba gabanta, ita kuma ta taka tata rawa. Amma sarakuna suna nan. To amma in ya zan koyo shi gwamna ya ga dama ya naɗa sarkin da ya ga dama, ya cire kuma sarkin da yake gani ba ya so, to wannan yana zube martabar sarauta. To kuma idan martabar sarauta ta zube, mun waye gari kenan mutane ba su da shugabanci wanda sun ka natsu da sha. Waɗanda muke kuri da su suka yi muna mulkin mallaka, ai kaga su ne Ingila. Ingila suna da masarauta, ai su ma waɗanga canje-canje sun shahe su. Ai lokuta wanda sarkinsu shi ke kashe kuɗi da komi duk yanda yake so. To amma canje-canje sai ta kawo majalisa daban kuma masarauta daban, amma sun iya tahiya da girmamawa ga masarautunsu, ko ba ka gani irin waɗanga canje-canje. Kaga a nan wurin mu sun yi mu ƙwarewa a wannan wuri, amma ga mu kuma mu namu sarautu sun yi nasu inganci, sun yi nasu asali ga namu gani. Amma
Farfesa Bello Bada kenan, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, a hirar da ni da shi. Yau akan wannan batu na alfanu ko rashin alfanun baiwa gwamnoni ikon naɗa manyan sarakuna da cire su a Najeriya. Za ku kira wayar mu ku bayyana ra'ayoyinku an jima. Kafin nan ga shirinmu na gaba.
Madalla, jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Allah Ɗaya Gari Bamban. Kamar yadda watakila aka sani, manya-manyan ƙasashe na duniya cibiyoyin harkokin kasuwanci suna baiwa al'umma dama mai ɗimbin yawa na samun arziki, wanda ya sanya al'ummar ƙasar da ma 'yan ƙasashen waje ke tururuwar shiga don ganin sun nemi arziki.
In dai kana nan da vizanka kuma kana zama bisa ƙa'ida a ƙasan, duk abin da 'yan ƙasan su ɗalibai suke amfana da shi, to kai ma kana amfana da shi.
To sai dai kamar yadda aka sani, rayuwa a manyan birane na ƙasashe da dama na cike da ƙalubale, musamman cibiyoyi na tattalin arziki. Idan muka ɗauki Najeriya ga misali, akwai birnin Legas inda ake samun hada-hada mai ɗimbin yawa na tattalin arziki. Sannan a Turkiyya akwai Istanbul da ta yi fice wajen gudanar da hada-hadar kasuwanci da ke bunƙasa tattalin arzikinta. Sai dai ta kasance mai cike da ƙalubalen rayuwa.
Wani bai shan taba, to ka zo kusa da shi kuma kana shan taba, hayakin na yana cutar da shi. Ko guri ne wanda ake tsayawa domin taron mota a shiga, ka zo tsakiyar jama'a kana shan taba, ba za ka ɗan je gefe ba domin ka sha abin ka, tunda kai ka jarabtu da wannan shan taba.
Ɗalibi baya da working permit, ko dai kana aiki ko kuma kai ɗalibi ne zalla ko kuma kana aiki zalla. So wannan abun yana sa wato ana samun damar ɗalibai ana cutar su da sauransu haka.
To a cikin shirin za a ji labari na hawa da gangara daga bakin bakin namu da yadda suka iya shawo kan waɗannan ƙalubale a ƙoƙarinsu na samun rayuwa mai inganci fiye da wanda suka barwa ƙasashensu na asali. Sai a biyo mu don jin cikakken shirin tare da ni Ramatu Garba Baba.
Bai kai gabas da nisa ba, wani gari bai canja ja a suna ba, wani gari bai kai arewa hali.
Madalla. To rahotanni dai sun nuna cewa Najeriya ita ce ƙasa ta biyu da tafi ma'amalar kasuwanci da Turkiyya a yankin kudu da hamadar Saharar Afirka. Binciken ya nuna cewa 'yan Najeriya fiye da 500,000 ne ke zaune yanzu haka a ƙasar Turkiyya. A tattaunawa da wasunsu sun shaida Muryar Amurka abubuwan da suka fi jan hankalinsu.
Sunana Khadija Anas, kuma karatu ne ya kawo ni nan Istanbul. Ina karantar dentistry ne a Marmara University. Akwai abubuwa da dama da suke birge ni sosai a ƙasar nan. A matsayina na musulma, duk inda na jiya nake so na yi sallah, gaskiya akwai masallatai ko ina. In ma shago ne, nan nan kusa shaguna akwai su, ba sai mutum ya tashi ya yi tahiya sosai ba su don ya samu abin da yake nema. Akwai shago nan kusa, komai dai suna nan nan.
Sunana Bashir Saleh, wanda aka fi sani da Algusawi. Ni ɗalibi ne, karatu ya kawo ni a ƙasar Turkiya, a can nake karatuna na digiri. Damammakin da ke ga Turki wanda ya zo nan Turki, matuƙar yana da jajircewa, so sun ninninka ƙalubalen da mutum zai fuskanta a nan ƙasar.
Na san mutanen da sun zo na a ɓangaren scholarship yanzu sun zama 'yan ƙasa. Akwai waɗanda sun gina gidaje sanadiyar business da suke yi. Wanda mai yiwuwa da mutum na a ƙasar shi ne Najeriya, maybe da ba zai samu irin waɗannan damammaki ba.
A zahirin gaskiya, abubuwan da suke birge ni a ƙasar Turkiya suna da yawa sosai, musamman ma a manyan biranen ƙasan kamar irin su Istanbul da Ankara da sauransu. Za ka ga akwai motoci na gwamnati, akwai train, jirgin ƙasa, akwai shi ma nau'i ne daban-daban. Sannan akwai irin su cable car wanda yake tafiya a igiya ta ƙarfe, wanda galibi motoci ba su zuwa da sauransu, to a nan shi yake amfani. Sa'annan kuma akwai jirgin ruwa. To kuma dukkanin waɗannan abubuwan da na lissafo fa, kati ne mutum yake zuwa ya yanka, sannan zaka je ka sanya mai kuɗi na wata, wanda zaka samu sauƙi sosai a wannan kuɗin da aka samu, musamman idan kana ɗalibi. Kai ko ba ɗalibi kake ba, akwai sauƙi fiye da mutum a ce zai je ya ɗauki taxi.